Tasha ce tamkar da dubu wajen zakulo muku zafafan littattafanmu na Hausa na shahararrun marubuta.
Babu shakka, madalla da Bakan Gizo TV, fitacciyar tashar YouTube channel, tasha ɗaya tamkar da dubu wajen zaƙulo muku littattafan soyayya, madarta, zamantakewar iyali da kuma abubuwan da suka shafi rayuwar yau da kullum.
Ku dai kasance da shahararriyar YouTube channel ɗinmu mai suna Bakan Gizo TV, inda za ku samu lodin jerin gwanon shahararren littattafanmu na Hausa waɗanda suka yi fice arewacin Najeriya da ba su da na biyu, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Adamu Ibrahim da tawagarsa. Kada dai ku manta da abubuwa masu mahimmanci, ku danna subscribe sannan kuma ku ƙara danna alamar ƙararrawa don samun jerin gwanon lodin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, domin kuwa shirye-shiryenmu
maganin hawan jini ne kyauta, cikin faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, tunatarwa.
Daɗi da ɗungushi domin ƙara samun zafafan littattafanmu za ku iya lalibanmu ta WhatsApp akan 09128282854. Ku dai ku haɗu da mu ta WhatsApp don samun littattafanmu cikin sauƙi. Bakan Gizo TV, nishaɗin ku farin cikinmu. Cikin fara'a da sakin fuska nake muku jinjina ban girma da sallama irin ta 'yan aljanna ga dandazon ma'abota masu sauraron ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abdullahi Muhammad Salbas nake ƙara farin cikin haɗuwa da ku a cikin shirin Bakan Gizo. Shirin da har kullum yake zaƙulo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ilimantar da ku, wa'azantar da ku, har ma da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda a wannan sa'i na hunturu muke ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna 'Ya'yan Gata, wanda Jamila Halliru Idris Goron Dutse ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta, zamantakewar iyali, mahimmancin girmama ɗan adam, yadda wasu al'umma ke cin Hakamomi ta buɗe baki cikin rawan murya kana ta magantu. Wai me yake faruwa? Ba mu gane nufin ku ba yaran nan. Farida ta tuni idan ta ya soma zub da hawaye, ta girgiza kai lokaci guda kuma ta fashe da kuka mai sauti. Ta yi ɗaki da gudunta tana jinsu suna kiranta, amma ko ta juyo ba ta yi ba, domin kuwa babu abin da za ta ce, kuma da kunya ta faɗa abin da ya faru kuma a ƙaddara ta faɗa. Tabbas babu wanda zai yarda da cewa ƙage ta yi wa kanta, musamman ma iyayenta da suka ba dakta yarda 100%. Yanzu yaya zan yi? Ta faɗa a cikin sanyin murya da kuma shashshekar kuka. Oho miki, don lokacin da yake yanke hukunci baki shawara da kowa ba, yanzu ma babu abin da ya kamata ki yi da ya wuce ki samu mafita da kanki. Wata zuciya ce mai gaya mata wannan magana. Haka ta rintsa ido tana nadamar aikata wannan abu wanda ya sa iyayenta suka ɗauki karan tsana suka ɗora mata, har suna furta babu su babu ita, yanzu yaya za ta yi? Haka ta share hawaye tare da kwanciya lamo, tana jin yadda hawaye suke bin kuncinta tamkar ba za su taɓa daina zubowa ba. Jitai ana buga ƙofar cikin nutsuwa, lokaci guda kuma ta ji an turo ƙofar an kuma shigo. Tabbas da ta san cewa za a bibiye ta, da ta rufe ƙofar, domin duk wanda ta faɗa wa damuwarta ba zai taɓa amincewa ba. Ita kuma ba za ta iya zama da waɗanda ba ta so ba, kuma ta tsana fiye da kowa a wannan lokaci. Na ji matuƙar mamaki da mace kamar ki ta waye gari a cikin irin wannan yanayi, bayan duk namijin da ya ganki babu ko tantama sai ya soki, kuma mai tsafta, don kin cancanci a soki ɗin. Kai min shiru malam, dan bai dace ka zo kai min wannan surutu a kaina ba. Ka fitar min daga ɗaki tun kafin zuciyata ta buga, dan ba na son ganin ka. I hate you to the extreme. Farida ce mai wannan magana cikin ɗaga murya. Musin ko ya jinjina kai cikin sanyin murya ya ce, ki sani Farida, duk wannan da abin da yake yi kina borin kunya ne, kuma zan ɗauki matakin da ya dace bayan kin haihu. Kin ga a lokacin abin da kika haifa shine zai tona miki asiri ya kuma nuna duniya gaskiya. Don haka ki saurari zuwan wannan rana. Musin, ƙarya kake yi, domin in har wannan rana za ka tsaya ka jira, tabbas za ka jima da jiranta ba ta zo ba, domin ko ba za ta taɓa zuwa ba har abadan abadina.
Tana gama wannan maganar ta juya ta fito daga ɗakin ta bar shi nan tsaye. Shi ma ya kusa minti 3 a tsaye kafin ya fice daga gidan ya nufi sabon gidansa da yake ginawa a Legas ɗin, wanda tuni ya gama gini, abubuwa kaɗan suka rage ya ƙarasa, kuma gida ne da ko na mahaifinsa ba zai nuna masa haɗuwa ba da ƙayatuwa. Ɓangaren sai nufa ya buɗe falon ya kwanta lamo yana wani tunani, ko mai ya tuno? Oho, dan da sauri ya tashi ya ɗauki wayarsa ya soma mammatsawa. Mintuna kaɗan aka ɗauka daga ɗaya ɓangaren. Lokaci ɗaya suka gaisa tare da yin shiru, kowa yana jin damuwa a ransa kuma kowa yana ƙoƙarin yi wa ɗan uwansa bayani, amma damuwa ta riga zuwa. Najib ne ya soma cewa Musin, ni fa a yanzu Musin na shiga uku, dan na haɗu da wani babban tashin hankali wanda na fi kwammacewa mutuwata a kansa, dan na san kai ma zaka ce daɗina bai min adalci ba. Shin Musin dan Allah mai na rasa? Ina da kyau, ina da kuɗi, kuma ina cikin jerin 'ya'yan gata da ake ji da su a cikin nahiyar mu, kuma duk wanda ya sani ya san idan na tashi aure ba zan taɓa auren 'yar ƙaramin attajiri ba. Zan auri wanda ubanta ya suna saboda kuɗi a duniyar halittu. Amma yanzu Musin a ce zan bige da auren mai aikin gidanmu wanda tsiyarsu ma lamba ɗaya ce? Musin wallahi ka ji na rantse, in dai mahaifina ya aura min ita sunan ta gawa. Da Allah da Allah, haba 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 Najib, me yasa zaka dinga yin irin wannan maganganu kamar wani zararre? Ni abu da nake so in sani, mecece hujjar da ta sa dad yanke wannan hukuncin akan ka? Dan na san ruwa baya tsami banza. Tsaki Najib yayi kana ya ce, dan Allah kai, me yasa zaka dinga wannan bayani? To dan na zo gare ta shi yasa ya yanke wannan danyen hukuncin. Musin ya san manufarsa, dan haka ya ce, wallahi ya min daidai, tunda kai ba za ka daina wannan halin naka ba, ai gara da ya maganin ka, kaga gobe ma ka kuma. What? Musin, kai ne kake faɗan haka yau? Kada fa ka manta, yar talakawa ce kuma ba yar kowa ba. To yar talakawar ba haihuwar ta aka yi ba, ko kuma a caca iyayenta suka siyo ta, har da zaka dinga kiranta yar talakawa ce? Tsaki Najib kawai yayi, ya ja ya kashe wayar, don babu sauran abin da babban aminin nashi zai gaya mishi a wannan lokaci. Shi ma Musin baya buƙatar ya gaya masa damuwarsa don ya fuskanci ya ɗauki zafi da yawa. Musin ya jima a gidan kafin ya tashi ya koma gida yana ta tunanin yadda zai bullo wannan lamari na Farida. Farida ce ta ci karo da ita tana zaune a falo, duk da bata yi kwalliya ba, amma ta yi matuƙar burge Musin, sai dan kawai kishin abin da ta yi shine damuwarsa. Bai tsaya ɓata lokaci wajen yin koda sallama ba, ya nufi ɓangarensa. Ganin haka ya sa Farida ta yi saurin miƙewa ta sha gabansa cikin ɗaga murya ta ce, Washe na tambaye ka, me kake tunƙawo da shi ne a cikin garin nan? Ko ka manta duk wanda ya aure cikin aure aure bai yiwu ba? Ban manta ba, kuma ban taɓa zuwar miki da kalaman da za su nuna cewa ina zaune da ke a matsayin matata ba. Duk abin da kika samu daga gare ni, kina samun sadaka ne har zuwa lokacin da kika haihu, wanda a lokacin mahaifina da kansa zai bani umarnin in datsa igiyar auren da ke tsakaninmu. Haba malam, ai ko da baka sani ba, kuma baka san inda na fito ba, kana kallo na ka san na fi ƙarfin ka bani sadaka, don ko da zakka na shige ta balle sadaka. Don haka da me kake tunƙaho? Kai, ko ma menene idan na gaya mahaifina gaskiya, na san a wannan lokacin zaka gane cewa ina takama da gata. Da haka daga yau bana son ka kuma kallon inda nake har sai na haihu, shi ma sai ka yanke hukunci. Musun ya ɗan yi jim kamar zai yi mata magana, amma ya fasa ya shige ɗaki. Ita kuma ta koma ta zauna tana share hawayen baƙin ciki. Cikin baƙin ciki ta kuma ɗaukar wayar ko za ta jaraba yau ko lambar dakta za ta shiga, amma shiru. Don haka ta kifa kanta tana rera kuka kamar ba za ta daina ba. Aye nanaye, ai in dai kuka ne wallahi yanzu kika soma. Don haka ki tanar tsumman da zaki share, in kuma ba haka ba tabbas gidan nan zai zama ɗan ƙaramin gulbi, na gaya miki. Ba sai an ce ta ɗago ba, dan ta san mai maganar, kuma a yanzu ita kanta ta san ba ta yi wa aminiyarta adalci ba, don haka bai kamata ta biye mata ba su tashin hankali. Da haka ta miƙe ta ce, ki yi haƙuri Sajida, na san bai miki adalci ba, amma a yanzu na gane kurena, kuma mijinki naki ne ke kaɗai, na bar miki shi har abada. Haka Sajida ta ɗauke hannun Farida daga kan kafaɗarta ta taka kaɗan zuwa gabanta ta ce, Farida, yanzu duk abin da kika ce da ni ba zan taɓa amincewa ba, in har kina so in amince da ke, to ki bani wannan takaddu na shaidar zama shugaban kamfanin da gobe za ki soma zuwa, kin gani sai in dinga zuwa da sunanki. Yin haka shine kawai zai sa in huce, in kuma kin yarda mijina baya gabanki. Farida ce ta yi murmushi kana ta ce, Ai ko da baki tambaya ba, ya zama wajibi in baki. Dan ke kika fi dacewa da wannan kamfanin. Da haka gobe insha Allah ku shirya, na gama komai zan baki. Har da makullin ofis ɗin da makullin mota ki soma zuwa. Wani irin farin ciki ya cika wa Sajida zuciya. Tabbas za ta tsula tsiya don duk wanda bai yi mata ba dole ya bar aiki, don haka burinta ya ɗauko cika a wannan ƙadami. To a daidai wannan lokaci zan ɗan numfasa don in sauka a garin Kanon Dabo mai dala da goron dutse don na ji kuma yacce za ta kaya. A garin Kano kuwa hankalin Abu in yayi dubu ya tashi, yanzu ita Abu yaya za ta yi da Najib, mai za ta yi da Najib, mai za ta ci da shi mara tarbiyya wanda bai san 'yancin kansa ba, balle ya san 'yancin wani. Shin wani matsayi za ta samu, wace kima za ta samu a gare shi in dai ta bige da auren Najib? Ta san ta gama yawo. Mutumin da ta tsana fiye da kowa da komai, amma iyayenta sun dage sun kuma kafe tabbas in suka aura mata shi sun san gawa za ta zama, dan ba za ta taɓa auren 'ya'yan gata irinsa ba. Da haka dole Najib sai ya mutu in dai kwaye kuskure ya aure ta. Ji ta yi an dafa ta, don haka ta yi saurin dawowa hayyacinta tare da kallon inna idan ta yana shatatar da ruwan hawaye. Inna ta ji wani irin tausayin ‘yarta ta ya kama ta, lokaci guda ita ma ta jawaye ya ciko mata, ta buɗe baki da niyyar yin magana suka ji an yi wata irin tsawa a ƙofar gidan dan mota, wanda kana jin tsayuwar ka san ba tsayuwa ba ce ta mai natsuwa. Haka suka kalli juna kafin Abu ta yunkura ta tashi. Najib ya shiga shi da mahaifiyarsa da wata yarinya wacce kana ganin ta ka san babu tarbiyya a tare da ita, saboda kayan da ta saka a jikinta su ne suke bayyana rashin tsantsar tarbiyyarta. Mom, dan Allah ki kalli wannan 'yar ƙauyen kuma da ƙiƙiya wanda a cikin mutane ma bana dubanta a matsayin mutum, dan ina dubanta mafi ƙasƙanci a cikin duniya, amma daɗi ya rantse zai haɗa ni aure da ita. Mom, ki gaya mata ruwa ba sa'an kwando ba ne ba. Faɗa mata fa, ba ruwana, dan ko direba na yafi ƙarfinta, balle kuma ni momi, ki ja mata kunne kada ta sake dan za ta yi nadamar zuwan ta duniya. Saurara malam, kai wa mutane shiru, dan a nan gidan ba a saba kalaman rashin tarbiyya ba, da ka in dai ba za ka karya harshen ka ba, to kai waje. Munan 'ya'ya ne na tarbiyya, kuma gida ne da aka yi cikin tarbiyya. Ko ban faɗa ba mai sauraro, kun san cewa wannan Abu ce mai maganar, kuma tana yi ne cikin ɗaga murya. Da kyau 'yar matsiyata, ai da ma ku yawan ku 'ya'yan talakawa ba ku da tarbiyya, dan ba ku da lokacin zama da 'ya'yanku, balle su samu kulawa kullum. Kuna fama da talla da barance, shi ne saboda rashin ladabi kike gaya wa mutane wannan magana. To bari ki jin gaya miki, wallahi tallahi ki duk yanda zaki ki ga ki aure ni ba. Kwarai kuwa kar ki sake ki auri ɗana, domin shi kaɗai na haifa kuma duk abin da yake so ina buƙata. Ba zan taɓa barin ki a matsayin surukata ba. Ki dubi ɗana da kyau, sannan ki dube ki, ki kuma dubi wannan jimamiyar ƴar uwar taki, dubi muhallin da kuke, dube ku dan Allah. Ke da kanki kin san ruwa ba sa'an kwando ba ne ba. Da haka duk yanda za ku yi, ku yi dan ganin ba ku yarda an yi wannan auren ba. In kuwa ku yarda aka yi, za ku yi nadama wanda ba shi da iyaka. Dan in dai ina numfashi a duniya, ɗana ba zai taɓa auren ƴar talakawa irin ku ba, talakawa ma na tilis. Mahaifiyar Najib tana gama wannan maganar ta dubi Nafisa, sannan ta kuma duban Abu ta ce, kin ga yarinyar da na zaɓa ɗana, ita zai aura, dan ita mahaifinta shahararre ne kuma hamshakin mai kuɗi ne, babu abin da suka nema suka rasa, balle kuma mu, dan na san ku burin ku ku balki tumin dukiya ko? To bara an gaya miki, ƙwarya ta bi ƙwarya, idan ko ta sake ta bi akushi za ta yi nadama. Sai ta juya wajen da Najib yake tsaye ta ce, mu je Najib, in dai aure ne kuma ba za a taɓa yi ba. Sai Najib ya kalle ta ya ce, thank you mom, na gode. Haka suka juya suka fice suna faɗar baƙaƙen kalamai munana wanda ba za ku taɓa jin shi a bakin Salbas ba. Abu da ke tsaye ta ƙarasa kusa da inna ta durƙusa cikin murya mai cike da sanyin kuka ta ce, Inna, kin gani ko a yanzu haka baba yake burin haɗa mu aure kuma babu yadda za mu yi. Inna dan Allah ki gaya baba, ba mu dace da juna ba. Jin wannan magana ya sa inna ta yi saurin kallon Abu ta ce, Abu, ni in tara mahaifinki da wannan magana, ke ma kin san da wasa kike, dan ba sai an gaya miki halin malam ba. Abin da kawai zan gaya miki bai shiga ki haƙura mu ci gaba da yin addu'a ga Allah ba, insha Allah zai zaɓa mana duk abin da shine mafi alkhairi a tattare da mu. Ba mu da wani zaɓi face wanda Allah ya zaɓar mana, da haka mu yadda da duk ƙaddarar da ta faɗo kanmu, za mu karɓe ta hannu biyu, dan bawa baya kaucewa duk wata ƙaddarar da ta zo gare shi, don rubutacciya ce tunda aka haifi bawa ƙaddarar take tare da shi, ashe dole mu yi haƙuri. Abu da hawaye suka yi biyo kuncinta ta share. Babu komai inna, Babu komai, in Allah ya yarda zan zamo mai haƙuri da yadda da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Babu komai. Babu komai. Kin ga, ki daina kuka, ke ma kin san wannan ƙaddarar ƙaddara ce mai kyau, in ma ba mai kyau bace ba ya zami haƙuri ita ce mafita. Haka abubuwa suka dinga faruwa, ta yi saurin rintsa idan ta tare da dafa ƙirji don tuna abin da ya faru da ita. Anya kuwa Fahad zai karɓi soyayyarta? Ta faɗa haka a cikin zuciyarta, ba ma dole karɓa ba tun da yana son ki, furtawa ne kawai ai bai yi ba. Ai zai yi farin ciki da jin wannan magana. Wata zuciya ta kuma gaya mata haka, da haka ta yi watsi da abin da zuciyarta ta gaya mata na farko, ta ɗauki na biyun. Haka dai ta dinga Allah Allah yamma ta yi, yamma na yi ta shirya ta nufi gidan su Fahad. Gabanta sai wani irin faɗuwa yake, amma zuciyarta tana daɗa ƙarfafa mata gwiwa, don haka take jin daɗi. A shagon da ke ƙofar gidansu ta iske shi, kuma ta yi sa'a shi kaɗai ne a ciki. Bayan ta shiga sun gaisa, ta yi masa sanni da jiki, sannan ta yi shiru tana wasa da yatsun hannunta, don maganar da za ta faɗa tana da nauyi, shi yasa take tunani kuma tana jin tsoron kada ta faɗa masa ya ƙi amincewa, duk da tana da tabbas akan Fahad zai ji matuƙar daɗi in har ta zo masa da wannan batu. Abu, kin yi shiru kina tunani, kuma ina gaya miki ki dinga rage wa kanki wannan damuwar. Ki sani duk abin da ya samu bawa muƙaddari ne daga Allah, kuma baki isa ki kauce wa ƙaddararsa ba. Kuma Abu, abin da ya faru ya riga ya faru, sai addu'ar Allah ya kyauta gaba. Haka Abu ta sake jin hawaye masu sanyi suna biyo kuncinta don yadda maganar Fahad ta yi mata daɗi. Ta gama ƙaddarawa kanta cewa tabbas Fahad ɗin zai amince da ƙudurinta. Kin yi shiru Abu, kin gaza cewa komai. Haka Abu ta sunkuyar da kanta ƙasa, kana ta ce cikin murya mai sanyi, haƙiƙa yaya Fahad, na shiga halin kunci da jarabawar rayuwa, domin ina tsoron rayuwar da zan fuskanta tafi wanda a yanzu nake ciki. Yayana, na san abin da zan faɗa, kai ma kana da burin gaya min irinsa. Sai dai ni a yanzu na yi gaggawa wanda zaka ga kamar ban yi irin kunyar da aka san Hausawa da ita ba. Yayana, wallahi dole ne don na rasa yadda zan yi. Yaya, iyayena sun ce ka fito, ma'ana ka turo manya a yi magana aure tsakaninmu. Da sauri Fahad ya kalle ta cikin tsananin mamaki ya ce, Abu, kin san ku abin da yake furtawa? Anya ba magagin bacci ke yi ba? Ita ma Abun ta yi saurin kallonsa cikin tsananin tsoro, lokaci guda kuma hawaye ya ci gaba da yin sintiri a bisa kuncinta, ta ce cikin in'ina, Yaya, ban gane me kake nufi ba, kana nufin baka sona ko kuma ka daina sona yaya? Dan Allah ka taimaka wa ƙuruciyata, ka kuma duba girman Allah. So ya dace a girmama duk wanda ya ce yana ƙaunar ka. Dan Allah yayana, kar ka juya min baya, dan kai mutum ne mai karamci da tausayawa. Me yasa yau za ka yi min rowar karamcinka? Wata iriyar dariya Fahad yayi ta mamaki, sannan ya duba Abu ya ce, Abu, kin bani mamaki har da kika iya yin wannan kalamai, duk da ba laifinki ba ne ba. Jahilcinki da daƙiƙancinki su ne suka ja miki. Abu, ki dube ni da kyau, ki kuma dubi kanki da kanki. Abu, za ki ga akwai jahilci da tauyewa in har za ki ce in aure ki, tabbas imaninki bai cika ba, don baki so min abin da ke so wa kanki ba. Shin kin manta abin da yake faru da ke? Amma ki ce wai in aure ki? Ke ma kin san baki min adalci ba Abu. In dai haka ta faru a kanki, gaskiya zan haƙura da ke. Dan na fi son aure Kamila budurwa kamar yadda nake saurayi, kamata yin aure budurwa. Kuma Abu, na faɗa miki tausayi ne yasa na taimake ki, domin duk wanda ya taimaki wani shi ma Allah zai taimake shi. Kin ga daga taimako kuma ai ba zai zama matsala ba. Haka Abu ta share hawayen da suka ciko idan ta ce, dama duk abin da kake mani ba sona kake ba, ko dan kaga kaddara ta faɗa min shi isa kake guduna kuma Fahad. To masu sauraro, domin ƙara samun wasu jerin gwanan zafafa littattafai sai ku taɓa ni ta wannan lambar 091 B8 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 54, wata kwande 0 091 B8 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 54. Mu haɗu da ku ta WhatsApp. Ga masu son tafka muhawara ko kuma neman wasu daga cikin jerin gwanan zafafan littattafanmu na Hausa, sai ku taɓa mu ta wannan lambar 091 B8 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 54, wata kamde 091 B8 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 54. Mu haɗu ta WhatsApp.
To a nan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirin Bakan Gizo, inda nake karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna 'Ya'yan Gata, wanda Jamila Halliru Idris Goron Dutse ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai ku danna subscribe, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora akan wannan tasha mai suna Bakan Gizo TV. Maganin hawan jini ce kyauta. A madadin Alhaji Adamu, ni Abdullahi Muhammad Salbas nake cewa mu haɗa a shiri na gaba idan mai duka ya kai mu. Bisalam.